Allah ya ce hujjoji bayyanannu sun zo muku daga Ubangiji. Haske, wayar da kai, Allah ya ce ya zo muku daga Ubangiji. Faman absara falinafsi. Duk wanda ya ga wannan hujjojin ya tafi a kansu, ya ga wannan hasken ya yi tafiya a cikinsa, Allah ce falinafsihi, ya yi makansa. Wa man amiya fa alaiha. Wadda ya makance, Allah ya ce makansa. Abin da ke kan manzo da dukkan sauran manzannin Allah baki ɗaya shine isar da saƙon Allah. Idan ba kyau, a ce maka ba kyau. In an ce ba kyau kuma, a wuce. So ka kiyaye ko baka kiyaye ba, ka kiyaye, ka kiyaye ne ko ka ki kiyayewa ne wa kanka. Idan an ce ka yi abu kaza, to kuma sai a wuce. Ka aikata abin da aka umurce ka da shi wa kanka. Ka ki aikata abin da aka umurce ka da shi wa kanka. Faman absara falinafsihi wa man amiya fa alaiha. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Allah ya ce ka gaya musu ni ba mai gadi ba ne a kanku. Ba zan ce kar a tauye mudu kuma in dinga bin kasuwa ina ganin waye ya sa mudu mai kyau, waye bai sa mudu mai kyau. Ba zan ce kar a je wajen bokaye ko 'yan tsibbu kuma in dinga bin ku gidajen ku ina ganin ina kuke tafiya ba. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Fa dhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Lokacin da ka ji abu kaza ba kyau, ka je ka laɓe kana yi, kana yi ne makanka. Lokacin da ka ji abu kaza ba kyau kuma ka koma gefe kana yi, kana yi ne makanka. Lokacin da ka ji abu kaza yana da kyau kuma ka tashi ka tsayu wajen aikata wannan abu mai kyau din, shi ma kana yi ne makanka. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum fala. Adalci sai Allah, jin kai da rahama sai Allah. Wa kadhalika nusarrifu al-ayati. Allah ya ce haka nan muke bayanin ayoyi daki daki. Wali yaqulu darasta. Allah ya ce ƙarshe kafirai za su ce ai ko ya kai a wajen wani. Walaqad na'lamu annakum yaquluna innama yu'allimuhu bashar.
نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر. لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Allahu akbar. Allah ya ce walaqad na'lamu annakum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah ya ce mun sani kafirai cewa suke yi iyaka wani ne yake koya ma annabi alqur'ani. Suka ce ƙarya ne, ba Allah ne ya saukar da Qur'ani ba. Walaqad na'lamu annakum yaqulun. Allah ya ce mun sani cewa suke yi innama yu'allimuhu bashar, iyaka wani mutum ne yake koya mishi alqur'ani. Allah sai ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi, harshen mutumin da suke karkata gare shi suke cewa shi yake koya ma annabi Qur'ani, a ajamiyun, ba ajami ne, ba balarabe ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah ce Qur'ani kuma harshen larabci ne wanda yake cike da fasaha. In dai yare ne a yi magana ya zo da zaƙinsa da madararsa, sai a larabci. Shi yasa duk wannan abun da ake karantawa, a yi ta tafsiri, a yi ta fassarawa, gwargwadon abin da ya sawwaka ake gaya wa mutane. Amma yanzu a ce maka irin su dakkan dakkan, irin su hubban jamman, duk inda larabci kake karantawa saƙon kai tsaye zai isa. In an zo ana gaya maka da Hausa, to wadda ya san ma'anan da larabci zai ji yadda abun yake a larabcin, ba haka yake shiga jikinsa ba. Allah ya ce wadda suke cewa shi yake koya ma annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ba ajami ne. Alqur'ani kuma harshen larabci ne wadda yake cike da fasaha. To sun jingina wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin waɗannan. Su ce a'a, asatirul awwalin ne, tatsuniyoyi ne. A'a, su ce wani ne yake koya mishi.
Bal qalu adgathu ahlamin, bal iftarahu, bal huwa sha'ir.
أحلام، بل افتراه، بل هو شاعر، فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal qalu adgathu ahlamin, suka ce a'a, yaye yayen mafarki ne. Idan yayi mafarki, abin da ya gani a mafarkin sai ya zo ya ce Allah ne ya saukar. Bal iftarahu, waɗansu suka ce ba mafarki ba ne, ƙirƙira yake, zama yake ya ƙirƙiri labarunsa da zantuttukansa, sai ya ce Allah ne ya aiko shi da shi. Bal huwa sha'ir, waɗansu suka ce a'a, mawaƙi ne. Haka suka yi ta faɗe-faɗe akan Alƙur'ani. Amma Alƙur'ani tsarinsa, karatunsa, zubensa, abubuwan da ke ɗauke a cikinsa, kasan ko mala'iku ba su isa su shirya Alƙur'ani ba. Eh, ba wadda ya isa banda Allah, ba wadda ya isa ya zo da Alƙur'ani. Kuma Allah ya kalubalance su da Alƙur'ani wurare da yawa. Idan har kuna da kokonton ba Allah ya saukar ba, Allah ce to ku gwada yin naku mana, ku gwada yin naku mana. Wannan in ya karanta shi, wannan ya zo ya karanta shi, sai ka ji wancan karatun kamar baka taɓa jinsa ba. Idan wannan ya fassara shi, ka zo ka ji fassaran wannan, haka kuma kullum a sabo yake har tashin alkiyama. Akwai jaridar da zaka shekara guda kana karanta ta kullum? Ba zai yiwu ba. Allah ya samu dace. Za mu tashi a farkon aya ta 6. Allah ya mana jagora. To sai Allah 106. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka, shine Alqur'ani da sunna. Wannan shine abin da aka ɗora ma kowa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bin abin da Allah ya yi wahayi. Shi yasa duk dabarar mutum da basirar mutum ba zai iya saɗaɗo da bidi'a ta shiga addini ta samu waje ta zauna ba. Ita bidi'a kullum a tsaye take, tana neman position da za ta zauna. Idan yau aka ce 'yar Bauchi ne, gobe sai a ce 'yar Gombe ce fa. Idan aka ce 'yar Gombe ce, jibi sai a ce 'yar Kano ce, saboda ba ta da wajen da za ta zauna. Addini yana zuwa ne ta hanyar wahayi, ita kuma ta zo ne ta hanyar kirkira. Za ta samu waje a cikin addini? Ba za ta samu ba, ba za ta samu. Duk dabarar mutum wallahi bai isa shigar da bidi'a cikin addini ta zauna ba, don ba ta da gurbi.